Da haka tuba wajiba ce akan muminai baki ɗaya, bisa lura kuma da sharuɗan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na tuba, wanda malamai da suka bibiya a cikin ayoyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke nuna mana wannan sharuɗa. Na farko shine mutum ya bar wannan aikin da yake yi na wannan laifin da yake neman tuba da yafiyar Allah Maɗaukakin Sarki a kansa. Domin idan ka yi kana cikin yin aikin, ba wai yana bayuwa ga cewa in ka nemi gafara ba za a gafarta maka ba, amma abin da zai amsa sunansa tuba shine ya zamanto ka bar wannan aikin. Idan wani laifi kake wa Allah ka daina, idan wani abu kake yi wa bayinsa muminai na cutarwa, sata ne, cin naman mutane ne, cutar da su ne, ko ma dai menene, ka bar wannan laifi. Abu na biyu, ya zamanto ka yi nadama akan abin da ya gabata, ka ciji yatsa, ka ji ina ma dai da ban aikata ba, zuciyarka ta yadda cewa lallai ka yi laifi kuma ka ji rashin daɗi akan wannan laifi da shedan da ranka ya samu galaba akan ka har ka aikata wannan. Abu na uku, ka ƙudura a zuciyarka cewa ba za ka kuma komawa wannan laifin ba. In ka ƙudura, ƙudurawarka yana cikin abin da kake da dama a kansa a matsayinka na ɗan adam, cewa ka ji ba ka so ka kuma aikata wannan laifin, amma kuma samun dacewar da samun lallai cewa ba za ka koma wannan al'amarin ba, to yana cikin dace da Allah Maɗaukakin Sarki zai maka da baka ƙarfin gwiwa akan daina aikata wannan laifi. Da haka ka ƙudura a zuciyarka lallai cewa ba za ka koma aikata wannan laifin ba. Abu na huɗu, ya zamanto wannan tuba da za ka yi, barin wannan laifi da za ka yi, to fa ba sai an zo gargara ba, ma'ana ba sai kana ganin ga mutuwa ba ko ga halaka ta zo sai ka fara Allah na tuba, Allah na tuba, ka gani cewa mutuwa ta zo mararatan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana wal ladina yamutuna wa hum kuffar. A wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wannan nau'i na mutane da ba su da tuba, domin me? Sai da suka ga mutuwa ta zo ga sunan gata hakikatan ta riske su, ta zake musu, to kuma sai su ga cewa bari mu nemi yafiyar Allah akan abin da muka aikata, bayan suna da dukkanin dama na barin abin da suke aikatawa. Kazalika ya zamanto tuban nan wanda yana ƙarƙashin wannan kafin hudowar rana daga yamma, domin da zarar rana ta hudo daga yamma to me magana ta ƙare, an rufe kuma ƙofar tuba. Allah ya kiyashe mu. Hadisi ya inganta daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Allah madaukakin sarki yana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba, ma'ana bai shiga halin gashi nan ransa ya zo tafiya ba. Kazalika akwai hadisi ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi shi ma a cikin littafinsa daga Abi Sa'id Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musi'in nahar. Allah madaukakin sarki yana buɗe hannayensa, yana ba da dama a dare domin ya gafarta wa waɗanda me suka aikata zunubai a yini, kamar yadda yake buɗe yanayi, yake ba da damarsa, yake buɗe ƙofar tubansa ga waɗanda suka yi laifuka da daddare domin ya rara da wanda suka yi laifuka da rana ya gafarta musu da daddare har sai ranar da rana ta huɗu daga yamma. Ma'ana kenan dukkanmu yanzu muna cikin me yanayi da za mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sharaɗi na biyar da malamai suke ambatawa shine ya zamanto wannan tuba mutum ya yi ta khalisatan liwajhillah, ya yi yana mai neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, ba don tursasawa ba, ba don an sa shi a wani matsi na cewa dole ya ambata haka ba, ba don yana tunanin barin daina aikata kaza ba saboda wane zai dan min alheri, watakila mijinta ya ce mata idan kina kula da sallah akan lokaci duk abin da kike so zan miki, to sai ya zamanto tama'an da wannan abin da take nema sai ya sa ta kula da sallah duk ba don wannan ba. Abin da ake so mutum ya yi tuba yana mai neman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, da gaske Allah ya nufa a wannan al'amari.